Sahalewa, a ce an sahale aiki a yi shi, ana yi ne saboda su kansu mutane suka kawo wannan ƙorafin ko kuma suka kawo wannan bukatun san ce an san ma da su mu ana tafe za a zo a yi musu. Da akwai wanda muka yi bidding suna nan akan layi, akwai wanda aka sahale suna nan akan layi, wanda za mu ɗauko su sannan ɗaya bayan ɗaya su ma a zo a shigar da su cikin tsari, a ware musu kuɗi, a sa su, a fito da su, a ba da su, a cigaba da wannan ayyuka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan tambaya ta ga abu ce mai muhimmanci da na ga yanzu tana ta yawo a cikin gari cewa an approving ayyuka amma ba fara su ba. To, na farko dai mu muna karɓan demands, wata kan buƙatu na al'umma, wanda wayansu za ka cewa suna cikin dama ƙudurinmu da muka sa su, wayansu kuma ba sa ciki. Amma idan al'umma suka kawo, mai girma gwamnan jihar Kano bai taɓa cewa kar a karɓa ba. In aka karɓa kuma zai duba, zai ga yiwuwar wannan aiki. Kamar yadda na faɗa ɗazu, wannan ayyuka ba za su yi a lokaci ɗaya ba. Wannan ayyuka ba za su yi ba a lokaci ɗaya mu bujuro ayyukan da duk mutanen Kano suke buƙata. Mu ce a yau mun bujuro su muna yi. Lillahi wa rasuli, kamata ya ma a ce a tambayi mai girma gwamna ina yake samun kuɗaɗen da yake wannan aikace aikace a lokaci ɗaya. To, mafi yawanci muka samu ayyuka irin wannan, mukan sa su akan jadawali. Jadawali shine mukan nemi amincewar mai girma gwamnan jihar Kano cewa wannan aiki buƙata mutane suna da buƙata a kan shi, kuma ana so a yi wannan aiki, a yi wa al'umma wannan aiki. Mai girma gwamna zai sahale. In ya sahale, za mu sa shi cikin jadawali. Wannan jadawali, saboda yawan buƙatun da suke a jihar Kano, muna ɗauko su ne daki kan daki. Yanzu ka kawo aiki a ce an sahale ana son za a yi wannan aiki, shi ma kanshi wani abu ne zai baka kwanciyar hankali cewa gwamnati ta yarda ta san da wannan aiki kuma tana ta ta yi wannan aiki. Dole aiki, particularly aikin hanya yanzu, aiki ne wanda yake buƙatar kuɗi mai yawan gaske. Idan muka ce yau za mu ɗebo buƙatun mutanen Kano gabaki ɗaya kaf a lokaci ɗaya, to ka san za a yi abin da ake kira can kace kare. A fara aiki ba a gama ba, a watsar da shi, mutane su sun ga kuma shiga cikin wani hali saboda wannan. To dole gwamnati ta kasa aikin nan kashi-kashi. Idan ta ɗebo aikin da ta fara ta ga nauyinsu kuma, to sai ta ɗan zagaita, sai ta kai wannan wani gaci ko an kammala su don mutane su amfani wannan, an sallami 'yan kwangila, sannan kuma a koma a ƙara bijiro da wayansu. Sahalewa, a ce an sahale aiki a yi shi, ana yi ne saboda su kansu mutane suka kawo wannan ƙorafin ko kuma suka kawo wannan bukatun san ce an san ma da su mu ana tafe za a zo a yi musu. Yanzu bari in baka misali. Akwai ayyukan da da yawan su ma ba su ma fito ba. Su wannan kaga mutane ma ba su ma san an san da su ba kenan. Amma kai naka da ya fito, aka kai aka sahale, aka ce an yadda ma za a yi shi, to ai kaga an baka wani confidence cewa wata ran za a zo a tarar da kai maka wannan aiki, ko ba haka ba ne? To kaga dole mutane su ringa haƙuri, ya kasance a ƙyale gwamnati ta bi ƙa'idojinta ta shimfiɗa tafi da aikinta, ayyukanta. Kullum abin da muke so mu avoiding fara aiki a watsar da shi ba a gama shi ba. Wannan ya fi komai muni akan ma ba fara aikin ba. Ka fara aiki ka zo ka watsar da shi ba gama ba, kuma ka ɗauko wani duk ka zo aka ɗebo aikin daban-daban daban ka watsar da su a certain stage. Ai wannan zai fi ciwo akan ma mutane su ce ai tunda aka fara aikin ba gama ko ɗaya ba. To amma a yanzu nan ka kula, mun tuna ƙoƙari dare da rana daga cewa wannan ayyukan ta bujuro su ta kammala su. Da akwai wanda muka yi bidding suna nan akan layi, akwai wanda aka sahale suna nan akan layi, wanda za mu ɗauko su sannan ɗaya bayan ɗaya su ma a zo a shigar da su cikin tsari, a ware musu kuɗi, a sa su, a fito da su, a ba da su, a cigaba da wannan ayyuka. A nan abin da ake buƙata kawai mutane su dinga haƙuri, ya kasance su yi haƙuri duk lokacin da suka kawo buƙatunsu, kar su tsammanin a yau ne za a ɗauki aikin nan a yi shi. Dole sai dai an bi ƙa'idoji na gwamnati inda aka tsara su. Kuma gwamnati kullum tana duba lalitarta kafin ta fito da aiki. Idan lalita tana da kyau kuma ayyuka sun yi nisa, wanda ake yi ana biyan su an gama su, Sai kuma a ɗauko su ma a zo a bijiro da su, a ci gaba da su cikin da Allah.
Ka yi magana na cewar ka ɗauko aiki a bashi ba ƙarasa ba, duba da wahalar da al'ummar yankunan nan za su iya fuskanta. Akwai wasu tituna da ake yi waɗanda al'ummar yankin suna ganin cewa kamar an kwashe kayan aikin yanzu aka ba a ci gaba ba. Me za a iya bayyana kamar titin Ɗorawar 'Yan Kifi da ke Rijiyar Zaki da kuma titunan unguwannin Daɓai?
Titin Ɗorawar 'Yan Kifi, ka koma yanzu ka je gani. A yanzu ana aiki. Yanzu na ga report, an riga an yi priming, za a samu su asphalt. Kuma idan ka ga titi an samu mushkila, ɗan kwangilan bai mai da kai a kai ba, har aka bashi watakan warning ɗaya, biyu, uku, bai bi ba, to lalle gwamnati za ta ƙwace wannan aiki, ta nemi ɗan kwangilan da yake da hazaƙa, ta bashi da ya kammala wannan aiki, mutane su amfane shi. Amma wannan gwamnati ba za ta bar wani aiki da ta fara ba ta bashi uncompleted, ba a gama shi ba, saboda tsarinmu shine duk aikin da muka faro mu kammala shi saboda mutane su amfani wannan aiki. Shi yasa kuma muke bin jadawalin ayyukanmu da muka shimfiɗa, ɗaya bayan ɗaya muke tafi da shi akan wannan jadawali.
Akwai koke da al'umma sukan yi yawan yi akan gyaran magudanan ruwa na manyan tituna da ake yi. 'Yan kwangila sukan ɗauki lokaci a daɗa titi ba tare da an kammala wannan aikin ba. Me za ka iya bayyana? Kamar akwai samar da magudanar ruwa da aka yi akan titin Yaya Gusau, wanda ita ma an ɗauke, da kuma wadda aka yi a kan titin Gwarzo Road. Su ma waɗannan ayyuka ne da suka ɗauki lokaci ana yi, kuma kasancewar manyan hanyoyi ne da mutane suke bi. Sun ta ƙorafi akan ɗan kwangilar yana jan ƙafa bai kammala aikin da wuri ba.
To, mutane ya kamata su fahimta cewa aikin kankare ba kamar aikin kwalta ba ne. Idan kai casting concrete, to yana ɗaukan da akwai lokaci da aka ƙayyade wanda sai ya passing wannan lokacin, an sa mai ruwa ya haɗa cikin shi, ya yi ƙarfi kafin a fara hawa. So haka dole lokacin da aka gama aikin kwalbati, kwalbati kake so ka ce da ka ce drainage, ba drainage ba, kwalbati ne. In aka gama kwalbati, to sai an bar shi ya ɗauki wani lokaci wanda zai haɗa cikin shi, ana mishi ban ruwa na a tabbata ƙarfin shi ya kai kafin a rufe shi mutane su fara hawa. Kuma in ka kula, bayan wannan lokaci duk an je an rufe wannan gurare, kuma mutane sun ci gaba da amfani da ayyuka. Kuma muna fatan cewa saboda ingancin wannan ayyuka za a daina amfana su, saboda an bi ka'idojin da ya kamata a bi.
Wani albishir kake da shi ga al'ummar jihar Kano akan ayyukan da ake gudanarwa?
Albishir shine, alhamdulillah, sai mu gode wa Allah da Allah ya kawo mana gwamna mai zuciya, mai ƙoƙari, mai hazaƙa, zai kawo wannan ayyuka a cikin birnin Kano. Lalle mutane da yawa na ji suna faɗa, ba ni ba, suna cewa shekaru da dama ba a taɓa samun gwamnan da ya kawo ayyuka kamar wannan ayyukan ba. Haka haka sai a gode mai girma gwamnan jihar Kano, kuma a ci gaba da bashi goyon baya, a ci gaba da bashi haɗin kai, a ci gaba da mishi addu'a Allah ya bashi ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo wannan aiki na alkhairi.